أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على النبي الكريم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haɗuwa tamu, ina roƙon Allah ya sanya mata albarka, kuma Allah ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Yau insha Allah za mu buɗe darasi na 7 a cikin shirinmu na Gyara Kayanka. Kar mu manta, muna kan kafofin sada zumunta na zamani, wato dandalin yanar gizo a mahangar addinin Musulunci. Mun ɗauko shimfiɗa tun daga farko har mun zo zuwa ga ƙarnin da muke ciki, ma'ana yadda fasahar zamani ta faɗaɗa, ta ƙara yin sauƙi, ta iso hannun kowa da kowa. A darasinmu na baya mun yi magana akan Facebook da YouTube da Twitter da WhatsApp. To yau za mu ɗora na gaba cikin fasahohin zamani da aka ƙirƙiro da su masu amfani. Na biyar shine Badoo. Wannan kafar sadarwa an samar da ita na dandalin ƙulla ƙawance da musayar saƙonni na hira a tsakanin mutane. An ƙirƙiro ta ne a shekarar 2006 a ƙasar Ingila, a cikin tsakiyar garin London. Kuma kamar sauran hanyoyin sada zumunta da na ambata a baya, ita ma wannan fasaha ta faɗaɗa zuwa ga hanyar isar da rubutattun saƙonni, hotuna da bidiyo tsakanin waɗanda suka ƙulla alaƙa a ƙarƙashin wannan hanya. A nan tana da hatsari ƙwarai ta hanyar mata sukan tallata jikinsu a nau'in hotuna daban-daban da suke turawa mutane na tallar karuwanci. Hakanan ana tallata fina-finai, wato na batsa wadda za a yi a wani lokaci. Hatsarin shine duk yaron da ya ƙulla alaƙarsa da wannan, wanda tunaninsa bai kai ya ware daidai da ba daidai ba, to duk hankalinsa zai kai ne zuwa ga sabo a kowane lokaci. Namiji yana kallon matarsa amma yana sha'awar matar da yake kallo a shafin Badoo. Har kaga zaman aure yana taɓarɓarewa, mace tana ta kalle-kallen abin da bai kamata ba, namiji yana kalle-kallen abin da bai kamata ba. Duk mutanen da ba amfani suke da waɗannan shafuka ta hannun dama, ma'ana na amfanin duniya da lahira ba, hasara kawai suke yi. Kafa ta shida a gurguje ita ce Instagram. Kafar sadarwa ce da mutane ke amfani da ita wajen misayar hotuna da bidiyo, ko a keɓe tsakanin mutane biyu, ko kuma tsakanin tarin jama'a. An ƙaddamar da wannan ne a farko a shekarar 2010. Sannan aka ci gaba da inganta wannan fasahar har zuwa shekara ta 2016, dai ta yi amfani da inji mai ƙwaƙwalwa da wayoyin hannu da duk hanyoyi masu sauƙi wadda mutane za su dinga amfani da shi. Ɗan uwana mai sauraro, waɗannan kaɗan ne daga cikin sabbin fasahar kafofin sada zumunta na zamani da ake da su a duniyar mu ta yau. Kaɗan kenan, ɗan kaɗan na faɗa. Domin bayan waɗannan akwai hanyoyi irin su TuneIn, akwai Snapchat, akwai Google Plus, akwai Picla, akwai sauransu ga sunan da yawa waɗanda hanyoyi ne na saƙonni wadda wasu ma jiya ne aka buɗe su, wasu ma yau, tunda ba za ka iya ƙididdigewa yanzu ba. A kullum fasahar zamani faɗaɗuwa take yi, saboda hanya ce da ake samun kuɗaɗe masu yawa. Wannan sai ya ƙirƙiri nasa ya sayar, wannan ma sai ya ƙirƙira ya bunƙasa ya sayar saboda ya tara kuɗi mai yawa. Har sukan zama mafiya kuɗi a duniya ta hanyar fasahar sada zumunta na zamani da hanyoyin da ake bi na isar da saƙo. Sana a ɓangaren sadarwa kuma akwai fasahar da ake buɗe dandali ko zaure na musamman na yanar gizo wadda aka fi sani da blogging, don wallafe-wallafe ko kuma sharhi akan saƙonnin wallafe-wallafe Ko kuma yaɗa manufofi na ilmantarwa. Ilimi kuma yana iya zuwa a hannun dama, ilimi kuma yana zuwa a hannun hagu, don ba kowane ilimi ba ne yake da amfanarwa a al'umma. Har ila yau kuma akwai wata damar da ake buɗe shafi na musamman da ake kiransa website, ma'ana wata tabarma ce da ake shimfiɗawa na babban dandali da take iban abu da yawa, wato za ta ƙunshi abu da yawa na ilmantarwa a matsayin dandalin da za a iya riƙa ziyarta, ana samun cikakkun bayanai waɗanda suka shafi tanadin. Yanzu na iya zuwa na tsakulo wani abu na zuwa ne amfani da shi. To wannan illar sai yana dakushe tunanin mutane, ka dogara da wannan. Yana sa mutane rauni, su rage hazaƙa, su dogara da cewa wannan shafin yana nan, duk da nake so zan faɗa Google na nemo abin da nake so, na buɗe website zan shiga na nemo wani abin da nake so a dandali kaza, ko a shafi kaza, ko a zaure kaza, ko a tabarma kaza, ko a halka kaza. Wannan yana dakushe tunanin mutane, yana rage kuzari, yana rage himma, yana hana mutane hadda, yana hana mutane dagewa su nemi ilimi mai amfani, yana sa mutane kasala. Idan ta fuskar kasuwanci ne, yana sa mutane su zama cima zaune. Da za ka je China ka ga abubuwa, ka zagaye kamfanoni, ka ga irin al'adarsu, ka ga kamfanoninsu, ka ga ƙere-ƙerensu, ka saba da su, ku yi sana'a. Yanzu kana zaune sai ka shiga, sai ka sayo kaya, sai a aiko maka. Ko kuma kana garinku ka ɗan buɗe shagonka na magani, sai ka rubuta ka tura a saƙo, a sa a tasha a motar garinku a kawo. In farashi ya ƙaru ma baka sani ba, in an bullo da wani sabon magani baka sani ba, sabbin abokan hulɗa baka san su ba, wani abu da zaka ƙari da shi na dabarar zamani da aka fitar na cinikayya a garin da kake aika sako baka san su ba. Duka waɗannan abubuwa suna da nasu amfanin, suna da nasu matsaloli. Wannan abubuwa shi ya watsu a faɗin duniya ya zame mana haka. Baya ga wannan kuma, har ila yau akwai hanyoyin da ake bincike na neman bayani na wasu manhajoji da suka tana da shiga wato rumbun ilimi mai yawa, a tattara manya-manyan littattafai na duniya, a tattara su a wani ɗakin karatu, amma akan dandalin yanar gizo. Duk abin da kake buƙata na ilimi a kowane fanni, a kowane darasi, a kowane ɓangare, in ka je ka shiga za ka samu littafin da wanda ya buga shi da shafin buga shi, ka zaƙulo abin da kake so ka yi. Wannan sai ya hana da tsananta bincike daga jama'a, sai ya hana zama mutane suna nazari da za su iya ganowa wani ci gaba, sai ya zamo kawai abin da ka samu shi za ka ɗauko ka isar. Wannan rumbun tanadawa da ake yi, mafi shahara dai shine manhajar Google, sai kuma ɗakunan karatu daban-daban da suke cikinsa wadda ake samun ƙaruwar fasaha da ci gaba a wannan. Ina yi mana nasiha, ya 'yan uwana masu daraja, maza da mata, da Allah kar mu tauye tunaninmu da kwakwalwarmu, mu zauna muna jiran in muna neman abu kawai za mu daddanna mu yi taɓe-taɓe mu samu. A'a, mu dinga faɗaɗa bincike akan littafan da suke hannunmu, mu dinga zama za mu koyi rubutu, muna rubutawa da kanmu. Kar mu bari rubutu ya kuɓuce mana, kar mu bari karatu ya kuɓuce mana, kar mu bari samun ba da lokaci a nazari na bincike ya ɓace mana. Duka waɗannan hanyoyi ne wadda a addinance in kana yin su ta fuskar neman addini kana samun lada. Ibn Abdulbarri yana faɗa cewa zama ka yi nazarin karatu kamar jihadi ne, isar da saƙon ilimi ga wanda ba shi da shi kamar sadaka ne, zama kana bincike domin ka samo ilimi ka ƙara al'umma wani abin alheri ne. Ko zama kake a fursuna, ilimi yana taya ka zama. To wannan ilimin zai bi ka har cikin kabarinka. Ko in ka keɓe kanka a ƙauyenku kana karatu, amma yanzu idan mutane suka zamanto kawai a ko ina kake ka faɗa duniyar yanar gizo da dandalin sada zumunta da manyan shafuka da zauruka na ilimi da ake buɗewa, to shikenan kai ka dakusar da iliminka da bincikenka da karatunka. Haka nan masu ilimin kimiyya idan suka dogara da wannan, kaga fasaha ta ƙare. Kai hatta yanzu zana gidaje an mayar shi kawai zaka je ka tarar da wani gida ne a zane, ko kuma wata manhaja da aka ƙirƙira ta zayyana wadda ita zaka bi ka zana. Zancen fasaharka da kyautata tunaninka da bin hanyoyin da za su iya ƙaro maka ilimi har ka kayi zuwa ga na gaba da kai ya maka gyara ko ya ƙaro ka, an fara denawa. Littattafai da ɗalibai suke rubutawa a da idan sun kammala karatu, bincike ne ake sa su je su yi, ko akan wasu dabbobi, ko akan wata al'umma, ko tarihin wani mutum, ko tarihin wata al'umma, ko binciko yadda za a gyara wani tsaro, ko yadda za a inganta lafiya. Duka ya zamanto yanzu an daina zuwa kai tsaye inda abin yake a samo sahihin bayani na gaskiya a tattara sha izo da manyan mutane. An zama kawai ana zaune a cikin ɗaki ana tattara bayanan Google da haka za a rubuta.
Ana tattara bayanai daga sauran zaurika na ilimi na yanar gizo, da haka za a rubuta. Lallai wannan abu zai iya jawo mana tawaya kuma zai iya jawo mana matsala. Kamar kullum nakan ja hankalinmu cewa duk irin hotuna masu motsi da ake yi, kar ka yadda a ce akwai hotonka na batsa da ya watsu a duniya, wallahi zai wanzu har bayan mutuwarka. Kar ki yadda a ce akwai wani rawa da kaɗe-kaɗe da kika jefa kanki a ciki. Wannan alama ce ta cikar rashin tarbiyyar al'umma wadda zai wanzu bayan ka. Wannan dandali ya ci gaba da yaɗa wata ɓarnar da ko bata samo asali daga gare ka ba, to ka koye ta kuma kai ma ka yaɗa ta. Ya ƴan uwana, mu ƙoƙari mu dinga saka halal da haram a cikin dukkan waɗannan mu'amaloli da muke na yanar gizo. Mu ƙoƙari mu ga cewa duk abubuwan da muke a kafofin yanar gizo na wannan zamani, to tanadi ne na fasahar zamani da abu ya zo mana da sauƙi wadda za mu amfana da shi. Bawan Allah, in za ka yi aboki a yanar gizo, ka nemi aboki na ƙwarai. Imamu Shafi'i yana cewa abin da ya fi wahala a cikin al'umma shine samun aboki na ƙwarai. In ka same shi, to ka riƙe shi, wanda shine in kuna magana da shi zaka samu ƙarin imani, idan ka kalle shi zaka samu ƙarin tsoron Allah, zai baka shawara, zai yi maka nasiha, zai sa ka, zai hana ka. To waɗannan madalla da samun irin wannan. To amma fa mafi sharrin aboki shine abokin da zai karkatar da kai daga hanyar Allah, wanda zai nuna maka mummuniyar hanya da za ta ɓatar da kai, ta dagula tunaninka, ta ɓata maka imaninka, ta dawwamar da kai a cikin hanyar da ba a so. A taƙaice mun gama da ɗan shimfiɗa da muke yi. Ina ga a darasi na gaba za mu ga menene tanadin da wannan hanyar kafa ta sada zumunta ta yi mana, kuma abin da muke buƙata mu yi. Lalle ne babban abin da nake so na ja hankalinmu shine, don Allah, wannan fasaha ta zamani ni'ima ce gare mu, ba sharri ba. Kuma wannan fasaha ta zamani alheri ne a gare mu, ba abin da zai halakar da mu ba. Kuma ci gaba ne a gare mu, ba abin da zai jawo mana ci baya ba. Ƙaruwa ce a gare mu da Allah, ba abin da zai jawo mana tawaya da hasara ba. Kamar kullum ina mana addu'a, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da ne kuskure ko tuntuɓa har ce muna roƙon Allah ya yafe mani. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.